Gano bakin zaren da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau, don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Cikin shirin Siyasar Najeriya a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da muke duba harkokin da suka shafi tsaron Najeriya. Kafin mu shakata, muna duba wasu munanan hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a jihohin Kwara, inda zuwa yanzu ƙungiyar nan ta Red Cross ta tabbatar da ana hasashen kusan mutane 70 suka rasa rayukansu, sai kuma hari a Faskari na jihar Katsina, inda can kuma mutane kusan 21 suka rasa rayukansu, duka harar da wato hare-haren bi da bi. Yanzu tunda injiniya, kamar in ka ɗauki misali guda ɗaya, masu kallon mu da saurare ya ishe zai musu abin misali. Ka ɗauki jihar Legas da jihar Zamfara ko Katsina, a matsayinka na Balarabe da ka zo Najeriya zuba jari, wace jiha za ka tafi?
Gaskiya sai dai tafi jihar Legas.
Saboda matsalar tsaro da ke faruwa a waɗannan jihohi.
Yawwa. To ka gani irin abin da muke samun ƙalubale. So ya kamata mu mutanen Arewa, wannan aiki ba aikin gwamnati ba ne, har da aikin civil society. Mu al'umma na yankin mu zamanto cewa mu sa ido akan irin, saboda wannan abu ne sama da shekara 20 muna cikinsa, tun daga Borno ya fito ya shigo waɗannan sassa namu na arewacin yammacin Najeriya. So saboda haka dole mu haɗa kai mu ga cewa mun fidda kitse a gaban wuta. Saboda haka shi irin waɗannan hare-hare dole za su daƙushe mana tattalin arziki, musamman mu mutanen Arewa. Za ka ga kullum muna cikin talauci, kullum muna cikin ƙaƙa na kayi, saboda duk irin wannan hare-haren za ka ga yawanci mutanenmu ne wanda muke zaune da su. Yawanci mutane ne wanda suka tada ƙayar baya, wanda suka ga bayan da za a yi su samu wani tagomashi ko wani romo na dimokuraɗiyya wanda za su iya gina kansu su gina al'ummarsu. To shine sai su ƙaurace su fita daga cikin gundumominsu su koma cikin dazuka. So a inda daga nan sai kaga suna samun wani tallafi daga inda baka zato. Za ga ana goya musu baya ko daga ƙasashen duniya, wanda mun ji inda tsohon hasfoshin Najeriya, shi wanda ya zama minista ne yanzu, Christopher Musa, ya yi bayani duk a Al Jazeera, irin wannan bayanin wanda ya attracting ɗin duniya, kuma aka tabbatar da gaskiya. Yau gashi gaskiyarsa ta kai shi har matsayin minista, wanda ba nan ta tsaya ba. To irin waɗannan abubuwa muna so a rinƙa feɗe biri har wutsiya, a rinƙa tabbatar da abin da duk irin wannan hare-haren da kake gani, ba inda za a yi wani hari wanda za ka ga kawai an ce an yi shi ne kai tsaye ba tare da wani information da aka samu ba within wannan community ɗin da informers a cikin community ɗin da can waje, an yi signal an yi, sai a dasa wannan hare-haren tsakanin Katsina da Kwara, wanda suna cikin wani irin yanayi yanzu haka.
To injiniya, da yake ka yi batu akan bayanai da ya kamata a ce an samu ko ya kamata a ce an samu na kai waɗannan hare-hare a jihohin Kwara da Katsina da ma sauran yankunan da ke fuskantar matsalar tsaro a Najeriya. Masu sharhi kan harkokin tsaro suna ganin cewa in ka ga an kai hari na ta'addanci a gari cikin garuruwan da ke fama da matsalar tsaro a yankin arewacin Najeriya, to abubuwa guda biyu ne. Ko dai jami'an tsaron da ya kamata a ce sun kare wurin akwai rashin yin abin da ya kamata, ko kuma akwai jami'an tsaro suna abin da ya kamata amma sun yi ƙaranci, wato ba su da yawan da kowane wuri da ya kamata akwai barazana a wurin A ce akwai presence ɗinsu a wurin ta yadda idan za a kawo hari za su iya kare mutane. Tunda akwai batun ƙarancin jami'an tsaron nan da rashin kayan aiki na soji da ya kamata a ce suna da shi, duk da yake na ji ka yi wani albishir cewa shi ministan tsaro ne yanzu tsohon hafshin soja ne, saboda ko ba komai yana da ƙwarewa da gogewa. Kuma ko lokacin da yake shan rantsuwar kama aiki da ya shiga ofis ya tabbatar da cewa duk abin da sojoji suke da buƙata a filin daga zai ba su don a ƙara musu ƙwarin gwiwa su yi abin da ya kamata. Ƙarancin jami'an tsaro anya ba zai iya shafar yawan hare-haren da ake gani ba, tunda ai akwai wuraren da za ka ga a cikin Abuja ne ma amma babu jami'an tsaron saboda ba su da yawa ko?
To alhamdulillah, gaskiya wannan shine babban ƙalubale da ake ya shafi rundunar tsaro ta Najeriya, ƙarancin ma'aikata, sannan kuma da ƙarancin makaman da za a confronting ɗin su waɗannan enemies ɗin, su 'yan hare-hare ko kuma 'yan bindiga. Za ka ji wannan abu, ina ganin ba sabon abu ba ne a duniya ma gabaki ɗaya. Dan lokacin za ka ji an ce gunmen, da gunmen muka fara sani, masu 'yan 'Yan bindiga.
'Yan bindiga.
Kawai za ka ji 'yan bindiga sun kashe mutum 10 a wani waje, an tafi an wuce, kawai sai dai ka ga a newspaper. So yau an wayi gari har ana garkuwa da al'umma, ba ma mutum guda ɗaya ba, za a ɗauke makaranta gabaki ɗaya a tafi da su. So wannan irin abu da kake gani, yanda kai magana, dole akwai ƙarancin ma'aikatan jami'an tsaro, kuma akwai ƙarancin kayan aiki na jami'an tsaro, kuma akwai ƙarancin ita abin da ake nufi welfare, jin daɗinsu da walwalarsu.
Albashinsu, allowance, allowance, da environment ma na aikin da za su yi.
Albashinsu, ya baka Yawwa, da shi kansa environment ya baka karkashin cewa eh, kana aiki ne a ƙasarka, kuma ƙasarka ta biya ka duk abin da ya kamata ta baka. Wani soja zaka gan shi kuɗin hayar gidansa ma bai iya biya ba, kuɗin 'ya'yan makarantarsa bai iya biya ba, yana daji ana ba shi naira 70,000 zuwa 150,000. Me za ta iya masa a Najeriya a yanayin da muke ciki? To duk irin waɗannan abubuwan shine yake karya musu gwiwarsu. Sojojin yanzu ba kamar na da ba ne. Dole akwai buri, akwai kana so ka yi wa iyalanka wani abu, kuma kana so ka nuna cewa kai ma'aikacin soja ne. To amma ba a baka wannan motivation ɗin ba, ba a baka wannan karkashin da jin daɗin da za ka yi walwalar da za ka yi wani abu wanda a zo a gani a ƙasarka ba. To duk irin waɗannan abubuwan shine ake samun naƙasu a field idan an fita.
To, Honorable Sa'idu Hassan Taura, da yake muna duba hare-haren da aka yi a jihohin Kwara da Katsina ne. Mu koma jihar Katsina kaɗan. A shekarar ta gabata, gwamna Dikko Raɗɗa na jihar Katsina an je na tabbatar da cewa a game da ƙarancin jami'an tsaro, akwai ƙaramar hukuma a Katsina wacce 'yan sandan ta gaba ɗaya ba su wuce su 30 ba. Kuma zai iya yiwuwa a ce bindigun da ke hannunsu ma ba su wuce 15 ba. Mu ɗauka mu ce Taura wacce ka sani, ƙaramar hukumar Taura. A ce gaba ɗaya Taura da ward ward da ke cikin Taura kusan guda 10 ko makamancin haka, da ƙauyuka da headquarter ƙaramar hukumar Taura, a ce gaba ɗaya 'yan sanda ba su wuce 30 ba. Anya kana ganin an shirya ma harkar kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya kuwa?
To alhamdulillahi, kuma yadda ka faɗi haka, ka ba mu ma 'yan sanda da dama. Dan ina ganin headquarter Taura gabaki ɗaya in an samu 'yan sanda a samu kamar guda 15 zuwa 20.
A headquarter kenan.
A headquarter ɗin gabaki ɗaya wanda za su zagaya waɗannan ward ɗin. Dan daga nan za a yi deploying ɗinsu to ward ward, dan ba na jin za a iya samun wata outpost kamar guda 10
A gaba ɗaya ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukuma. Irin waɗannan abubuwa. To duk kuma in ka duba za ka ga yawanci da haka ake tafiya. Ƙarancin wannan ma'aikatan shi ma babban ƙalubale ne a tsaron Najeriya. So saboda haka shine kuma da wani abin ƙalubale da Amurka ta shigo ta ce za ta iya taimakawa Najeriya gurin tsaro. Aka ba ta wannan damar ko kuma aka miƙa mata wani ragama na wani dama da take da za ta iya gabatar da wani abu. Saboda in ka duba za ka ga cewa akwai makami mai linzami da aka jeho shi daga cikin ruwan, daga cikin teku zuwa Sokoto, a cikin dazukan Sokoto. So in ka ga irin waɗannan su ne mutanen da suka tarwatsa, suka koma, suka shiga, suka dawo Katsina, wasu suka shigo Kwara. Za ga Kwara da ba mu da waɗannan 'yan ta'addan. To amma zuwan Amurka da ta saki wannan makami mai linzamin nata ya faɗa cikin dazuka, ya firgita su, ya tada hankali cewa suna ganin za a ci gaba da kawo musu hari. To dole suka tarwatse, suka shiga cikin dazukan Kwara da kuma Katsina.
Wato, Honorable, za a iya kyautata zaton su ne suka kai wannan harin da yanzu ake batun kusan mutane 70 suka rasa rayukansu?
To wannan shine abin da muke duba. Babu tabbas ɗin cewa gashi an fitar da wani jadawali na cewa ga wanda suka kawo, amma an san 'yan bindiga ne. Kuma waɗannan mutanen muna zargin cewa waɗanda aka tarwatsa su ne.
Wanda Amurka ta jefa wannan bom da kuma damar da Amurka ta bayar cewa za ta kawo tsaro a Najeriya, wanda har yanzu ba mu ga ma inda ta sa kai ba, kuma ba mu ga wani abu na yiwuwa ba. To duk inda na amma su sojojin Najeriya ko kuma jami'an tsaron Najeriya suka ji irin wani abu tallafi na ƙasa za ta kawo wani ɗauki, so dole su ja baya. Saboda yanzu idan ka duba abin, ba zan ce abin takaici ba, abin ya kamata a tada shi minista wanda ya zo yanzu, Christopher Musa, a yanda yake matsayinsa na soja. So ya yi amfani da wannan kakin nasa a cikin fararen kaya ya gudanar da abin da yake. Kamar ni na ga yayi sanyi, yana so ya ɗauki siyasa, ya ɗauki salon siyasa, amma sai ya duba ya ga cewa wannan position ɗin da aka bashi dan yana soja ne aka bashi.
Dan yana soja ne fa. Don ƙwarewar shi aka duba, ba siyasa ba.
Ƙwarewarsa aka duba. So sai na ga kamar sojojin Najeriya a yau an ɗan samu sauƙi na yawa.
Ba a zaburawa.
Eh, ba a kamar irin a ce akwai wani abu da suke amfani da shi, ka sari ka noƙe, kangaroo war, kangaroo war ɗin da suke amfani da shi na sari ka noƙe. So za ka ga irin abubuwan sun ɗan ja baya.
Yaƙin sari ka noƙe.
So ban sani ba ko ja baya da rago ba tsoro ba ne.
Ba tsoro Bane, kamar yadda Hausawa ke cewa.
Akwai wani shiri da yake yi zai ga ya kawo ƙarshen wannan.
To kafin mu shakata, injiniya, da yake kayi batun harin da Amurka ta kawo wacce ya auku a jihar ita Kwara ɗin, a yankin Offa da kuma wasu yankuna a jihar Sokoto Najeriya, wanda na ga kila ga alama a nazarin ka da lissafin ka ba zai rasa nasaba da wannan harin da aka kai na kwanan nan da ya kashe mutane 70 ba. To honorable, ai an ji ministan tsaron Najeriya shi Christopher Musa yana tabbatar da cewa akwai wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar rundunar sojojin Amurka da yanzu haka suke Najeriya. Sai dai abin da manema labarai suka kasa ganewa shine ba a san adadin su nawa bane, na ɗaya kenan. Tambaya ta biyu da 'yan jarida suka kasa ganewa shine yaushe suka shigo Najeriya. Tambaya ta uku, ba a san ta ina suka shigo Najeriya ba. Tambaya ta huɗu, ba a san yanzu a wanne exact location suke ba su waɗannan sojojin Amurka da suka zo Najeriya. Kuma zuwansu bai hana wayannan 'yan ta'adda su ci gaba da kai hare-hare a wuraren da ita Amurka ta kai hare-hare a baya ba. Wanda me yake nuni ga harkar Najeriya?
To alhamdulillah, zaka ga ita Amurka a kullum zaka kar ka bata trust 100%, kar ka aminta da ita 100%.
Kar ka aminta da ita ɗari bisa ɗari.
Saboda tana magana ne kaman harshen damo. Idan ka bar ta a nan, ita kuma akwai wata manufarta. Akwai kayan aiki, base ɗin da take so ta kafa, tana so ta tabbatar da menene ma'adanin ƙasa, saboda ita kullum tattalin arzikin ƙasarta take so ta ga ta inganta. So saboda haka za ta iya shigowa da wata manufa, wanda kuma an samu ƙalubale na shuwagabanninmu na NIA, masu leƙen asirin ƙasa, wanda an samu zaka ga yanzu aikinsu baya tafiya yadda ya kamata. Zaka ga DSS duk irin waɗannan abubuwan ba sa checkmating su zo su yi reporting, duk da akwai a majalisa akwai kwamiti na waɗannan abubuwan. To information ɗin baya reaching ɗin inda ya kamata a tabbatar da cewa America a sa musu ido, a yi attaching ɗinsu da wasu ma'aikata sojoji na Najeriya, dan duk inda ƙafarsu Ƙafarsu.
Na Najeriya. Ƙafarsu.
So sai ya zamanto Yawwa.
Ina za ku je? Nan aka ce ku yi, me ya kai ku can gurin?
To sai ya zamanto cewa mu a Najeriya ba haka ake ba.
Ƙasar kamar a sake take.
Kawai ƙasar tana nan cewa kuɗi, kuɗi, kuɗi farko, kuɗi.
Money first.
Yawwa, sai ƙasar. Saboda haka ya zan samu kuɗi, ya za mu samu kuɗi, me za a bamu idan muka je muka gano menene namu kasan mu? Saboda haka shine lalacewar da muke da shi a wannan ƙasa. Inda a ce za mu sa ƙasa ita ce a farko, kamar yadda shugabanninmu da baya suke da wannan kishin, ba yanzu ba wanda na kashe kuɗina, ina so in ci riba, in ci riba. Duk irin waɗannan abubuwan shine muka sa. Saboda haka ba za mu iya gane ina sojojin Amerika suke ba, ina sojojin Amerika suka shiga, yaushe suka zo, A wani guri suke, da me suka zo, Kwana nawa za su yi.
Yaushe suka zo? A wani guri suke? Kwana nawa za su yi?
Duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce yana rubuce akan tebur.
To madalla masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, za mu ɗan shakata a cikin shirin siyasar Najeriya a yau da muke duba batutuwan da suka shafi harkar tsaro, musamman hare-haren bayan nan a jihohi, wato bayan bayan nan a jihohin Kwara da Katsina, duka yankin arewacin Najeriya. Kuna jin mu da kallon mu tare da Honorable Sa'idu Hassan Taura. Za mu ɗan shakata, idan mun dawo muna fatan ku ji mu da ɗaya baƙon namu, da fatan za a dakace mu.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko Tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
To madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Siyasar Najeriya a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da muke duba harkokin da suka shafi tsaron Najeriya. Kafin mu shakata, muna duba wasu munanan hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a jihohin Kwara, inda zuwa yanzu ƙungiyar nan ta Red Cross ta tabbatar da ana hasashen kusan mutane 70 suka rasa rayukansu, sai kuma hari a Faskari na jihar Katsina, inda can kuma mutane kusan 21 suka rasa rayukansu, duka harar da wato hare-haren bi da bi. Yanzu haka tare muke da ɗaya baƙon namu, Honorable Madu Abdullahi Gabai, mai sharhi kan harkokin da suka shafi siyasa da kuma harkokin tsaro shi ma a Najeriya. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Ina godiya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. To ina ganin Honorable za ka yi mana sharhi akan harkar tsaro amma ta fuskar harkokin da suka shafi siyasa. Ganin cewa yanzu haka kusan za a iya cewa shekara ɗaya ya rage a zaɓi sababbin shugabanni tun daga matakin shugaban ƙasa zuwa ga 'yan majalisun jihohi bayan zaɓen gwamna da 'yan majalisun wakilai da za a yi da na dattawa. A shekarar ta gabata an ji fadar shugaban ƙasa bayan zaman majalisar tattalin arziki da aka yi, inda gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa akwai shirin nan na samar da 'yan sandan jihohi. Gwamnatin tarayya ta ce babu shakka za a ba da dama yanzu jihohin da ke fuskantar matsalolin tsaro, ba kowace jiha ba, su kawo proposal ɗinsu akan tsare-tsaren da suke ganin ya kamata a yi na samar da 'yan sandan jihohi domin a fuskanci matsalolin tsaron da ake fuskanta. Saboda kafin ka shigo, Honorable Taura yana batun akwai fa ƙarancin jami'an tsaro a Najeriya. Sai ka ga ƙaramar hukuma guda, kamar yadda muke tattaunawa kafin ka zo, jami'an 'yan sanda za a iya ƙirga su. Akwai wasu ƙauyukan ma da kwata-kwata 'yan sanda ba su taɓa zuwa ba, sai dai in an je kama mai laifi, alƙali ya haɗa ɗan sanda da masinja da kotu a je a kama mutum. Amma wai ɗan sanda ya je da sunan a kare mutanen ƙauyen nan, ba a taɓa ba. Shi yasa 'yan ta'addan za su je ƙauye, ka ji an ce sun yi awa 2 ko awa 3 ko awa 4 suna cin karensu ba babbaka. To amma ta fuskar siyasa, saboda fargabar da ake da shi kada kuma gwamnatocin jihohi su riƙa amfani da jami'an 'yan sanda gurin musguna ma 'yan adawa, musamman yanayin zaɓe ya shigo. Ta ya kake ganin za a kwashe ta?
To, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon zuwa wannan wuri kuma damar gabatar da wannan shirye-shirye. Wato shi harka na security abu ne da ya shafi kowa, da ɗan siyasa, da ɗan kasuwa, da ma'aikacin gwamnati, da mai hankali, da mara hankali, kowa da kowa.
Ta shafe shi.
Idan aka ce tsaro, to kowa ta shafe shi. Ta shafe shi a fiska, ko kai ɗin kanka kana son a tsare ka, ko kuma kai ɗin kanka kana so ka tsare wani. Babu kuma yadda za a yi ka tsare kanka ba tare da kai ɗin kanka kana da wanda yake da tsaronka ba. Idan aka duba harkar tsaro da muke fuskanta a Najeriya a yanzu, lalacewarsa ya kai ga a ce wai 'yan bindiga za su je ƙauye su yi awa 2, awa 3, su shiga gari su yi operation su gama. Sai sun fita sannan 'yan sanda ko jami'an tsaro su biyo baya, sai a zo ana bi a ce wai mutum nawa aka ɗauka, mutum kaza, mutum kaza da aka ɗauka, sai su ɗauki data, sai a sake tafiya. Wadda inda a ce su wa'innan 'yan ta'addan kafin su zo wannan garin, inda suna da labarin akwai jami'an tsaro a gari, Ba za su zo ba.
ba za su zo ba.
Ko da ko za su zo, to wataƙila in an zo za a yi ɗauki ba daɗi da su. Za su kawo a kawo, Wala Allah in Allah ya ba jami'an tsaro sa'a, sai su yi abun da dama ya ajiye su a wurin, wanda shi ne su tsare mutane. So shi yasa ake samun matsala, kaga cewa sun yi operation sun gama sun tafi, wataƙila ma a lokacin da suke cikin yin operation ɗin za ka ga an kira jami'an tsaro an gaya musu, kafin su taso daga inda suke su iso inda ainihin 'yan ta'adda suke ɓarna, sai ya ɗauke su awowi guda 3 ko 4 ko 5, wadda bayan su kuma sun yi abunsu sun gama, wa'innan kuma sun iso. Sai ka ga ana samun miskiloli irin wannan. So shi harkar tsaro da siyasa ba sa tafiya daidai.
Me yasa ka ce haka?
Abun da ya sa, duk lokacin da ka siyasantar da harkar tsaro, to ka tabbatar da cewa ka ɗauki wuƙa ne tamkar za ka daɓa wa cikinka. Don misali, yanzu a gida ana iya samun wannan yana jam'iyya A, wannan yana jam'iyya B, kuma gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Idan aka ce ɗan jam'iyya A su suke da shugabanci, sai a ce to duk wanda ba a jam'iyya A yake ba, kawai kada ma a bashi tsaro, ko kuma duk abun da ma ya faru da shi kawai shi ya sani. So kaga me kake nunawa a nan? Kana nuna cewa duk wanda baya tare da jam'iyyarka ko bai goyi bayanka lokacin da kake nema ba, kai baka damu da shi ba. So duk lokacin da ka siyasantar da harkar tsaro a mulki ko a jagoranci, to ka ɗauko hanyar daƙile kanka. So duk lokacin da aka ce kana so ka ga cewa ka gudanar da al'amura na tsaro ko ka gudanar da harkar mulkinka ya tafi yadda ya kamata, to ya kamata a ce shi harkar tsaro ka daidaita shi da wanda ya yi ka da wanda bai yi ka ba. Yanzu misali, kaman kwalta ne, idan ka zo ka yi hanya a matsayinka na shugaban ƙasa ko gwamna, wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba zai bi. Wanda in kai kowane irin addini kake yi, wanda yake addininka da wanda baya addini zai bi. Wanda ma bai ma san siyasa ba zai bi. To haka ya kamata a yi wa harkar tsaro a Najeriya in dai ana so a samu sauƙi a cikin halin da ake ciki a yanzu. Ballantana a ce yanzu muna ƙoƙarin tinkaran zaɓe. Zaɓen nan da ake tinkara, akwai wuraren da ba su taɓa sanin akwai ɗan sanda, balle soja ko DSS ko EFCC ko wani NDLEA ko waye, duk ba su san su ba.
Kuma suna zaɓa.
Amma ana kai musu akwatin zaɓe su yi zaɓe. Kuma ranar zaɓe za ka ga ɗan sanda, amma daga an yi announcing result an gama, washe gari ba za ka ga kowa ba.
To ai laifin ku ne 'yan siyasa ai.
To in ka ce laifinmu ne 'yan siyasa, ta ina?
Ba kwa abin da ya kamata.
Me yasa in an tashi sai a ce ba abin da ya kamata? Wato na yadda lalle 'yan siyasa ana da laifi. Amma laifin ɗan siyasa a kullum shine, idan ka duba mu 'yan Najeriya, akwai abun da ake yi a harkar siyasa wadda ƙasashe da dama da suka ci gaba ba don abun suke yi ba, mu kuma don shi muke yi.
Menene wannan abun?
Mu 'yan Najeriya muna yin zaɓe ne domin ra'ayin kanmu, ba ra'ayin al'umma ba, ba ra'ayin garinmu ba, ba ra'ayin ƙasarmu ko jiharmu ba.
Me kake nufi da wannan magana taka, honorable?
Misali, yanzu idan aka ce wannan ɗan jam'iyyar APC ne ko PDP ko ADC, sai aka ce ya tsaya takara, kai da kanka ka riga ka san kai kana APC ko kana wata jam'iyya da ba tashi shi da ya tsaya ba. Idan ka kalle shi, kai kanka ka san cewa Ya cancanci dukka cika-cikin ya zama shine shugaba jagora, amma saboda ra'ayinka ko kuma kana ganin cewa idan shine a wuri akwai waɗanda za su ja ƙofa su rufe ba za ka shiga ba, ko kuma akwai dai abu naka da ba zai fita ba ko abu naku da ba zai samu ba, sai haka kawai ka je ka yi abun da kake ganin cewa ko da zai kai wasu mutane ga halaka, in kai kanka za ka fita za ka je ka yi shi.
ya cancanta. To honorable, zan sake dawowa gare ka don ka amsa tambayar batun 'yan sandan jihohi a yanayin da ake ciki. Honorable Sa'idu Hassan Taura, da yake na san kana karaɗe kusan jihohin Najeriya gaba ɗaya wurin ayyuka da ya shafi siyasa, harkokin da ya shafi bincike da nazari akan harkokin da suka shafi tattalin arziki. Kai kana da ra'ayin samar da 'yan sandan jihohi kamar yadda gwamnatin tarayya a baya ta yunƙuro da maganan gadan-gadan, ana ganin kamar zai yiwu, magana ya ta yi sanyi, har an ce dukkanin jihohin Najeriya in banda biyu zuwa uku kowanne ya kawo bayanan shi wa gwamnatin tarayya an ajiye, kuma shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa Zai ba da dukkanin goyon bayan da ake da buƙata don a samar da 'yan sandan jihohi a Najeriya, ƙila zai taimaka wajen rage wannan kashe-kashen da ake ma 'yan Najeriya?
Eh, gaskiya ne. Alhamdulillah, ina goyon bayan 'yan sanda na jihohi saboda in ka duba dama mu babban matsalar da muka ma fi yadda da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo on board. Allah ya kawo shi, dama mu abin da muke buƙata.
Kun yi ruwa kun yi tsaki wurin zuwan shugaban ƙasa.
Yawwa, eh, abin da muka buƙata cewa a saman mana 'yan sandan cikin jihohi.
Jihohi.
Ya zamanto cewa saboda muna da ƙalubale wajen rigingimun cikin gida da kuma baƙin 'yan ta'adda da suke mana haure, suke shigowa, suke ta'addanci, sannan su gudu ka neme su ka rasa. So irin waɗannan abubuwan, idan har kuna da 'yan sanda na cikin gida, kamar yadda jihar Kano a kwanan baya na ga sun kafa wasu 'yan banga haka.
Kusan ko 5,000 ne ko 3,000.
Yawwa, eh, sun a jihar Kano, wanda su ne za su ƙalubalanci masu ƙwacen waya, wanda har a shekara last week na ga an kashe wani yaro ma a can hanyar Maɗorayi.
Ɗorayi.
An kashe yaro, an ƙone shi saboda irin waɗannan ƙwacen waya. Ni dai opinion ɗina kuma abin da nake buƙata, muke buƙata ma gabaki ɗaya yankin, shi 'yan sandan jihohi a samu sahihan mutane wanda za su rinƙa ba da information ga rundunar ita 'yan sanda. Ƙwarewarka shi ne zai sa har ka samu conversion daga wannan state policing ka koma federal policing.
Eh, haka ya kamata a tsarin.
Haka ya kamata a yi tsarin. Ya zamanto cewa akwai jajircewa, akwai dacewa, akwai sanin makaman aiki da fuskantar yanayin environment. Za ka ga yawanci 'yan ta'addar ai maƙota ne na gida.
Wasu an san su ma ai. Wani zaka ji an ce ai an san 'yan gidan su wane.
Wasu ma an san su. So kuma da rashin aikin yi. Shi zaman banza da mugun tunani shi yake kawo shaye-shaye da ɗauke-ɗauke. So saboda haka idan kuna da aikin yi, zai zamanto cewa ba za ku rinƙa yawan tunanin irin wannan zaman banzan ba. So saboda haka kun yi engaging kanku da wani abu, matasanmu suna nan da yawa babu aikin yi. So idan gwamnati ta ba da wannan mandate ɗin na state su samu dama kamar yadda ta ce wasu jihohin wanda suke cikin ƙalubale Na tsaro.
Na tsaro.
So su nemi tsaro a cikin gida. To wannan muna buƙatar shugaban ƙasa ya duba ya gani, a yi nazari don a gaggauta abin. Muna son shi cikin gaggawa.
To Honorable Sa'idu Taura, kafin na je ga Malam Fadu Gabai, a game da batun 'yan sanda, ai akwai batun siyasa kuma kamar yadda muka ambata, dan yanzu kusan shekara ɗaya rage na Najeriya su je zaɓi sabon shugaban ƙasa, ko kuma shi wannan shugaban in sun gamsu da abin da yake ta fuskar tsaro, tattalin arziki, su ba shi dama ya zarce a karo na biyu. Ta yaya za a kwashe da batun amfani da 'yan sanda a lokacin zaɓe? Kada ka manta ba, jihohi irin su Kano da Zamfara da wasu jihohi irin su Rivers suna cike da hayaniya ta siyasa, kuma an ga yadda aka daɗe ana zargin 'yan sanda, 'yan siyasa suna amfani da su a yi abin da bai kamata ba a lokacin zaɓe. Ta yaya za a kwashe a ce 'yan sanda yanzu suna ƙarƙashin gwamnatin jiha, 'yan arewa za su ƙware lafiya kuwa?
Eh to, alhamdulillah, in ka duba zaɓuɓɓukan da muka yi a Najeriya wajen zaɓuka ko da 12 haka, in dai ban tsaya na yi lissafi ba, tun daga 1999 za ka duba ka ga cewa a akwatin zaɓe ake gane wanda ya ci zaɓensa.
zuwa yanzu,
Babu wani jami'in tsaro da zai hana ka dangwala abin da ranka yake so.
Amma ana samun rahotannin da wasu ana amfani da su a tarsasawa mutane dole dole su yi abin da bai kamata ba, kuma ko ga jami'an tsaron ba sa iya yin komai. Ai ana samun irin wannan rahoton.
Wannan kafin a fito filin zaɓe ne.
Har lokacin zaɓen, honorable, akwai waɗannan zarge-zargen ga 'yan sandan, amma 'yan daban siyasa sai su ce in baka zaɓi wane ba.
Sai dai an ƙwace ballot box ɗin a gudu da shi. So, kamar yanzu irin 'yan sanda sun ɗauko shi, za ka ga kamar an yi diverting ɗinsa daga wani waje.
Amma Buhari ya ce a harbe su ma yana.
Eh, waɗannan kuma kaga an ce a harbe su. Amma mu abin da muke duba a nan gurin shine cewa za ka zaɓi ra'ayinka, damar ka ne. So babban ƙalubale mu da yake hana zaɓe shine a ce yau yau ɗin kake so ka ci abinci wanda baka tunanin shekara 4n da za ka shiga.
Na'am, a baka wasu 'yan canji, ka zaɓi wanda ba shi ya kamata ka zaɓa ba.
A baka wasu 'yan canji. Yau to wannan 'yan canjin ya fi illa ga 'yan sandan jihohin. 'Yan sandan jihohin ba ƙalubale ba ne a gare mu. Wata jam'iyya ce wanda take ganin tana da ƙarfi, ko kuma wani ɗan takara ba shi da quality ko kuma inganci na zama ɗan takara, amma yana da kayan masarufi a hannunsa, akwai kayan aiki.
Eh, akwai kayan aiki a ƙasa.
To su ne suke irin siyan Masu zaɓe 'yan dangwale.
masu zaɓe.
So wannan kaga za ga mu ne muke ɗaukar wuƙa muke daɓa kanmu.
Daɓa wa kanmu. To amma na fahimci ko, Honorable Sa'idu, 'Yan Najeriya masu zaɓe in suka ga dama su yi abin da ya kamata, ba 'yan sandan jihohi ba, ko 'yan sandan gida ne, ba abin da zai hana su kenan.
Ba abin da zai hana su. Saboda tunda muke sai dai mu ji ɗaiɗaikun guri a ce an tirsasa mutum ya dangwala wa wanda baya so. Ba mu taɓa ji an ce an harba mutum saboda baka yi zaɓa abin da muka ce ka zaɓa ba a jami'an tsaro. Sai dai abin ƙalubale shine akwatin zaɓen lokacin da an gama zaɓen Yau ba a san inda za a tafi da shi ba.
In an gama ba a san inda za a ƙare ba.
Za a iya karkatar da shi zuwa gwamnatin jiha ko kuma state house ko kuma a tafi da shi wata ƙaramar hukuma a yi canjan wannan akwatin. So duk irin waɗannan abubuwan kuma za ka ga akwai card reader, an samu ɗan ci gaba, an samu wayewa.
An riga an san sakamako ko da an tafi da shi dai.
Yawwa, san sakamako ko da an tafi da shi. Kuma za ga gundumar taku, za ka ga cewa mutum, misali a ce mutum 50 ne.
Shirme ne. An san adadin su.
Yau an san adadin su. So duk inda aka ga biyon wannan abin, to kaga an yi arin gizo kenan. To dole ba zai tafi. To amma mu abin da muke jajircewa ya zamanto cewa muna da policing, state policing, an kawo shi. Dama shine abin da Malam Nasir El-Rufai ya yi ta magana a gaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kafin ya hau ya zama shugaban ƙasa. To amma samun ƙalubale tsakanin su ko wani bambancin ra'ayi da suka samu suka barranta.
Bai kamata a har a watsar da abin ba.
So bai kamata a watsar da abin ba.
To Madu Abdullahi Gabai, na san kana siyasa, kuma jihar Yobe da ka fito ɗaya ne daga cikin jihohin da suka ɗanɗana kuɗarsu a game da hare-haren ta'addanci na Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya shekaru kusan 10 sha wani abu da ya gabata. In a ce ƙaramar hukumar Gwalon, ina ganin na kira ta daidai ko?
Gulani.
Gulani, na ce Gwalon. In ƙaramar hukumar Gulani a jihar Yobe, a ce akwai 'yan sanda mallakin gwamnatin jihar Yobe a Gulani, a gunduma guda 10 da ke Gulani.
12.
12 a Gulani, kowace gunduma akwai 'yan sanda. Kuma ya zama na 'yan sandan nan a wannan gunduman suke, 'yan anguwan ne aka zaɓe su kare kansu, sai a yi musu ofishinsu gashi nan. Kan kamar za a zauna lafiya kenan kake ga a Najeriya?
Ai inda kamar yadda Honorable ya faɗa, wato policing da aka ɗaura 'yan sandan gida da aka ce za a yi. Idan da an ɗauru a kai kuma aka yi tabbatar da cewa an yi implementing, ni ina mai tabbatar maka da cewa da waɗannan hare-hare da ake yi a sauran jihohi da waɗannan 'yan bindiga suke ma da babu shi.
Da babu shi.
Domin za ka samu yanzu inda an yi wannan, daga cikin 'yan bindigan sai a samu ɗan sandan cikin gida. To a matsayinka na wanda da kake tsammanin zaka dama, ai kamar yadda ya faɗa ne, rashin aikin yi.
Rashin aikin yi.
Duk ka zauna kawai zai saka mugun tunani.
Wato da akwai 'yan sandan jihohi, maimakon mutum ya zama ɗan ta'adda, sai ya shiga aiki ya zama ɗan sandan jihohi.
Inda ai 'yan sandan jihohi
Ya kare shi.
In ka zama ɗan sandan jiha, na farko tukunna kai ɗin kanka zaka na alfahari cewa yau a jihata ina ɗaya daga cikin wanda yake mai doka, mai kuma ba da umarni a bi doka, mai kuma kare doka, mai kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To wannan alfaharin kaɗai zai iya sa ka ga mutum yana ya riƙe abun da muhimmanci fiye da yadda kake tsammani. To amma abun da mu muke tsoro shine wasu daga cikin 'yan siyasan Najeriya, kaɗan daga cikin gurɓatattu, kada su shigo su ɓata al'amarin. Domin yau in ina gwamna a jihana, idan aka ce ni ɗan jam'iyya kaza ne, zan tabbatar daga kaina a matsayina na gwamna har kan ciyaman ɗin last ward na jihana ya zama jam'iyya na ne in so samu.
Duk jam'iyyar ka ce za su. Saboda haka kenan in za a ɗauki 'yan sandan gidan zai zama 'ya'yan jam'iyyar ka za a ɗauka kenan.
Misali. To kaga in za a ɗauka, zan so a ce ai yanzu misali an yi N-Power, an yi SURE-P.
Harka ta lalace.
A lokacin Jonathan an yi SURE-P.
An yi trader money.
Duka lokacin na in an zo za a duba a ga wane ne wanda ya wahala wa jam'iyya ko wane ne yake ba ɗan duba, ai mun sani mu ne 'yan siyasa.
Ba 'yan Najeriya ake duba Amma an ce a duba 'yan Najeriya ne ai.
To amma hakan ake yi? Wa'innan abubuwan kaɗai muka ɗauka muke misali muke ɗaura su akan yin 'yan sandan jihohi.
Ya za a kwashe kenan.
Idan har za a yi SURE-P, a zo a yi trader money, a ce ai wane ai ɗan PDP ne a cire sunansa, ko wane ɗan kaza ne a cire. Ka gane cewa idan aka yi 'yan sandan jihohi, idan kana jam'iyyar APC, a ce PDP ne take mulki, idan ka yi laifi ka fara kuka kafin a zo kanka, don ka san za ka daku duk gaskiyarka. Amma inda za a ce rufe ido za a yi kamar yadda ake titi, Kamar yadda ake yin makaranta, kamar yadda ake ba da wuta, kamar yadda ake yin asibiti, ake yin makaranta, ba a cewa sai wane, kawai a kaɗa ƙararrawa a hau layi.
Kowa ya amfana. Asibiti.
Duk wanda ya cika cika-cikan a ɗauke shi ya zama ɗan sandan cikin gida. In aka ɗauka a bibiye shi, dama an san hali, duk criteria da ya kamata an riga an gama zana su. In aka bincika aka ga mutum ya cika su, in aka ɗauke shi aka sa shi a layi, ina mai tabbatar maka da cewa da za mu samu Najeriyar da su Sardauna suka bari, ba Najeriyar yanzu ba. Saboda Najeriyar da su Sardauna suka bari Najeriya ce da mutane ke bacci idanunsu biyu duka a rufe. Amma Najeriyar mu ta yau akwai waɗanda suna bacci da rana saboda sun san da daddare ba za su yi ba, wasu ne za su yi.
Kana nufin a Najeriya ake wani abu?
A Najeriya, ai da ni da kai yanzu muke kallo, an yi abu a Katsina, an yi abu a Kwara, an yi yanzu kana nufin abun da ya faru a Katsina da abun da ya faru na Kwara. Yau mutanen garin nan yau ko da ko za a samu wanda zai yi bacci, sai an samu wanda ba za su yi bacci ba, saboda me? Za su yi tunanin abun zai sake dawowa. Wanda kuma abun ya shafe shi, shi kan ma zai ji ma cewa ina ma ya bar garin. To inda a ce mun samu irin Najeriyar da, kuma a ce an zo an ɗauru akan 'yan sandan jihohi, ba ma buƙatan kowa ya taimake mu da komai. Najeriya Allah ya ba mu duk abun da ya kamata ya ba kowace ƙasa. Duk abun da wata ƙasa take gadara da shi, wallahi Najeriya na da miliyan ɗinsa, ba ɗari ba. Amma rashin bin ko ɗaura abun akan turbar da ya kamata, samun waɗanda za su murɗa abun ya zama ya tafi a daidai, da kuma halinmu mu 'yan Najeriya na mu yi haƙuri mu bi, ya sa kullum yau daban, gobe fari, jibi baƙi, gata ake ganin abubuwan yake zama abun da yake zama. Amma 'yan sandan jihohi muna goyon bayan a yi, amma ba tare da discriminating ba.
Injiniya Sa'idu Hassan Taura, ra'ayinku ga alama ya zo ɗaya akan samar da 'yan sandan jihohi zai taimaka matuƙa gaya wajen rage ko kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya. To amma har wa yau waɗanda suke adawa da shirin ko suke ganin akwai gyare-gyare da ya kamata a yi suna kawo misali da batun samar da kuɗaɗe kai tsaye na ƙananan hukumomi a Najeriya. Kada ka manta fa, a shekarar ta gabata kotun ƙoli gaba ɗaya mai kankat, wacce ku 'yan siyasa kuke cewa wai kotun Allah ya isa, daga ke dai ka tsaya gida kai ta Allah ya isa, ita da kanta ta tabbatar da cewa asusun haɗaka da ake tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi a Najeriya haramtaccen tsari ne, kuma daga wancan lokacin a daina shi, gwamnatin tarayya ta karɓi asusun kowace ƙaramar hukuma ta tura musu kuɗaɗen su kai tsaye, saboda shekaru kusan 20 da wani abu da aka yi wani haɗakar ba a gani ba sai faɗuwa a yankunan karkara da ke haɗe da jiha da kuma ƙananan hukumomi a Najeriya. Amma har yanzu ai kusan batun kenan ake ta yi, abin ya kasa ci balle ya cinye a Najeriya, balle kuma a zo a yi batun ƙananan hukumomi, a batun samar da 'yan sandan jihohi. Kai me za ka ce, injiniya, akan wannan abu?
To alhamdulillah, wannan autonomy da aka bayar har yanzu dai bata haifar da ɗa mai zani ba. Domin ka duba
Ba ma mai ido ba, zanin ma ba ma zanin da za a sa.
Ba ma zanin balle ido.
Ba ma zanin da za a sa.
Balle ya buɗe ido.
Yawwa, barantana ya buɗe idonsa. So saboda haka in ka duba za ka ga tun a farko dama za ka ga cewa su gwamnonin kaman ɗauki ɗora suke yi na ciyamomin nasu. Sai sun tabbatar da cewa ciyaman ɗin da aka ɗora yaro na ne, kuma zai yi biyayya, kuma idan bai yi biyayya ba za a bita da ƙulli da shi, a nuna cewa akwai wani abu da bai cancanta ba ma aka kawo shi.
Yaro na ne.
So saboda haka ko da yau an tura musu kuɗi a cikin account ɗinsu, za su yi wani executive council meeting nasu na ciyamomi, za su zo gurin gwamna, kowanne ya san grant da aka tura masa, zai faɗi menene albashinsa, ya cire albashinsa, wani a project ne ya ɗauko zai yi wannan local government ɗin.
Ce gashi.
Gwamna zai duba, in ya cancanta a aminta da shi, in bai cancanta ba a ce masa to sai wani wata.
Ya kawo kuɗin a ajiye mishi.
Saboda haka ya kawo kuɗi ga baki ɗaya a tattara su ya koma hannun asusun Akwai abin da za a yi da su.
Akwai abin da za a yi da su.
To kaga wannan wani hanya ce ta cin hanci da rashawa da aka buɗe a wannan gwamnati. Domin idan ka duba za ka ga akwai irin waɗannan ƙalubale da yawa da suke faruwa a gurin ciyamomin local government, wanda idan har an ba su wannan damar za ka gansu suna ziyartar EFCC saboda akwai almundahana da rigingine da wasu 'yan kuɗaɗe da suka yi. In kuma gwamnoni yanzu abin da ya sa ba za su ƙalubalanci.
Wannan abin da yake faruwa, ko shugaban ƙasa ba zai ƙalubalanci gwamnoninsa ba, saboda ya buɗa musu wannan kuɗin subsidy ɗin da aka janye, tallafin man fetur, gabaki ɗaya gwamnonin Najeriya ne suke samun tagomashin wannan benefit na subsidy.
An ninninka musu kuɗaɗen su.
Saboda haka ba yanda za su yi wata magana, kuma su ma akwai wani incentive da suke warewa na wanda za su kick back su dawo da shi gurin gwamnatin tarayya. Duk irin waɗannan abubuwan akwai doziya duk ana gani. Saboda haka mu abin da muke dubawa cewa a yi adalci, a yi abin da ya kamata. Ko da ba a ba ciyamomi ba, yanda ake ɗin a bayan wannan autonomy ɗin suna ne aka sa, amma ba abin da ya canza. Saboda haka za ka je ƙaramar hukumar ku, za ka tarar da an saki naira miliyan 600, miliyan 700, sai ka ga a ƙaramar hukuma ɗaya.
A ƙaramar hukuma ɗaya. Miliyan 700.
Sai ka ga to menene albashinsu? Albashi akwai mai minimum wage wanda yake da naira 8,000.
8,000.
Wanda yake da naira 10,000. To shin nawa ne albashin wannan ƙaramar Ba zai wuce miliyan 20 ba.
Duk ba zai wuce miliyan 20 ba.
To me aka yi? An yi wani standard asibiti ne guda ɗaya single handed? Kullum nasu renovation ne, kullum nasu fenti ne, tuƙa-tuƙa ba za ka gani ba. Ba wani abu motorized borehole da za ka ga an yi, babu wata makaranta da za ka ga an gina. So saboda haka duk irin waɗannan abubuwan muna gani abin da yake faruwa. To amma duk wannan abu akwai zai zo ƙarshen sa insha Allah.
To ina ganin lokaci ya fara kawo jiki, amma wannan matsalar da muke duba ta tsaro a Najeriya, musamman hare-hare a jihohin Kwara da Katsina, hare-hare sun tsananta a Najeriya daga 2019 zuwa yanzu ne, lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua da kuma lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya karɓi gwamnati bayan rasuwar shi shugaban ƙasa Yar'adua, zuwa 2014 da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta APC a lokacin ta kada shi a zaɓen da aka yi kenan. To amma wani abin mamaki, Honorable, shine 'yan siyasa kusan yanzu ba su da wani abu in sun je campaign shine tsaro tsaro, kuma tsaron an gaza samar da shi tun daga kan shi shugaba Muhammadu Buhari, duk da yake yayi abin da zai iya, yayi ƙoƙarin shi, kuma an gama saboda a samar da tsaro a arewa, duk kusan jami'an tsaron ya ɗauko su daga arewa saboda su suka san ciwon jikinsu, ya kamata su suka fi kowa sanin maganin da za su sha su magance matsalar. Amma shugaba Muhammadu Buhari ya tafi, a matsalar sai dai a ce dai alhamdulillah, amma ba a kawo da ita gaba ɗaya ba. Har yanzu ga hare-hare, yau ka ji can ka ji can. In za a iya tunawa ma an kai wani hari a wata makaranta a jihar Katsina, shugaba Bola Tinubu ya ce to wannan harin zai zama shine na ƙarshe. Aka zo aka kai wani hari sabo a jihar Niger, aka sace yara 'yan makaranta mata su kusan 25. Shugaba Bola Tinubu ya ce to wannan ko ba za a sake sace wani ma a Najeriya ba. Ya ma sanar da cewa harin da aka kai a jihar Niger ɗin zai zama na yanzu makarantun Najeriya suna cike da tsaro da aminci ta fuskar kowane yaro zai je makaranta ba tashin hankali. A yanzu dai ana ci gaba da kai hare-hare ko ina. Kuma ko an zo zaɓe na 2027, shugaba Tinubu dai zai ce a zaɓe shi, za a kawo tsaro, za a kawo tsaro, za a kawo tsaro a Najeriya. Me yasa ku 'yan siyasa ba za ku daina maganar tsaron nan ba tunda kun gaza dai samar da tsaro a Najeriya?
Saboda mu maƙaryata ne.
Da kanka kake faɗi wannan magana?
To in ba haka nan ba, yaushe ne tun abu tun 1990 da shi ake Tun 1990 da abu guda ɗaya ake kamfen har yanzu.
1990 da.
Har yanzu da kansila da ciyaman da ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da sanata da gwamna da shugaban ƙasa, duk kamfen ɗin da za su yi ba zai wuce abu guda uku zuwa huɗu ba.
Iri ɗaya
Na farko, zan samar muku da tsaro. Na biyu, za a gyara muku makaranti. Na uku, za a kawo muku wuta. Na huɗu sai a ce maka ko asibiti, ma'ana harkar lafiya. Na biyar sai a ce tattalin arziki. Iya ƙaryar kenan da muke yi kullum, kuma bata canza zani ba. So ni yanzu idan ka bar ni a ƙashin kaina, Idan zan ba wa al'umman jihar Yobe shawara Da Najeriya gaba ɗaya.
A matsayin gwamnan Yobe misali. Da Najeriya. Eh, tunda da kaga ai muna cikin Najeriya ne.
Eh, da Najeriya gaba ɗaya shawara.
Yawwa, da Najeriya.
Duk lokacin da Allah ya kai mu zaɓe 2027, ku wanke idon ku wurin zaɓe.
Kamar ya a karɓi dala kake nufi ko me?
Ka wanke idonka, ka bi mai son ka ba mai soya ka ba. Ka zaɓi mai son ka ba mai soya ka ba.
To ko an zo za a zaɓen, ku 'yan siyasa sai ku fito da naira da Maggi Star da taliya da Indomie da sabulu da Omo ku raba ma talakawa, ku sake ruɗar su.
To kaga wannan shi ake kira duk wanda ya hau motar kwaɗayi ya sauka tashar wulaƙanci. Duk lokacin da ka ji ana cewa wane marowaci ne, to kai kuma makwaɗaici ne.
Ah, haka abin yake.
Haka take. Saboda haka ai shi mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa.
Idan 'yan Najeriya, talakan Najeriya, idan ba zai cire kwaɗayi ya yi haƙuri da yunwa ta awa 24 na rana ɗaya ɗin nan ba, to ko zai yi fama da wulaƙancin shekara 4.
Wulaƙanci. Subhanallah.
Domin taliya da ake cewa ba ta zaɓe, tana zaɓe.
A inda ake jin yunwa.
Amma A inda ake jin yunwa. Idan ka karɓa, ka je ka dafa ta, ka sauke tukunya, to ka karɓi har fensho da gratuitinka.
Na shekara 4.
Na shekara 4.
Shikenan.
A siyasance. In dai ko mu 'yan Najeriya ba za mu wanke idonmu wurin zaɓen shugaba nagartacce, nagari, marar kwaɗayi, mai tausayin talakawa, mai son al'umma, mai son ci gaba, wanda zai iya hana kansa bacci, ya sa kansa yunwa, ya sa kansa ƙishirwa, ya shiga daji, ya fita rana, ya shiga ruwa, ya shiga iska, ya zo ya tsaya ya ga cewa an yi daidai ba. To in za mu ci gaba da karɓan abun da ake bayarwa, 5,000, 3,000, 2,000, zani, taliya, Indomie, biskit, in dai za ka ci gaba da karɓa, to kana nan za ka ci gaba da shan wahala ta shekara 4.
To muna fata Allah ya tsare mu da wahala, ya kuma kawo mana 'yan siyasa masu kishin ƙasa, da mu kanmu 'yan Najeriya mu zama masu kishin ƙasa. Masu kallon da saurare, saboda yanayin lokaci a nan za mu aza aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau, da muka duba batutuwan da suka shafi tsaro, musamman hare-haren baya-bayan a jihohin Kwara da Katsina, da batutuwan da suka shafi shugabanci da siyasa a Najeriya. Yanzu a madadin bakin namu, Injiniya Sa'idu Hassan Taura da kuma Honorable Madu Abdullahi Gabai, sai ni da na shirya na gabatar a madadin hukumar gudanarwa ta PMB TV muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe da Allah ya kai mu, da fatan za mu yi da lafiya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.